Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labaran ƙasashenmu, musamman ma abin da yake faruwa na tarzoma tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Algeria. Sannan kuma da babban taro wanda aka yi na ministocin harkokin wajen ƙasashen AES tare da ministan harkokin wajen ƙasar Rasha, da kuma Firaministan ya haɗu da mataimakin shugaban Bankin Duniya, Banque Mondiale, wanda yake kula da gefen Afrique de l'Ouest da Afrique Centrale, har sun yi maganan barrage Kandadji. Daga labarin ƙasarmu Niger, mun gani ziyara dai na tawaga babba na ƙasashenmu na AES gaba ɗaya, kuma Niger ma babban tawaga wanda yake jagorantar kanta Prime Minister a garin New York a ƙasar Amurka cikin taro da ake na Majalisar Ɗinkin Duniya. To, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya zamna da Vice President, mataimakin Presidentin Banque Mondiale wanda yake kula da yankin Afirka ta Yamma da Africa Central. Daga bakin shi, shi da kanshi wannan Vice President ya yi magana na cewa Niger ƙasa ce wanda suna jinjina mata cikin ƙoƙari ake, musamman ma Prime Minister, banda cewa shi Prime Minister ne kuma shine minister na kuɗi, minister na finance kenan namu na Niger. Su suka ce daga Bankin Duniya sun ga ƙoƙarin da Niger take na gyara ƙasa, na gyara tafiya, musamman ma ya ce program na barrage Kandadji. Program na barrage Kandadji, shi wannan Vice President ya ce suna ƙoƙari don a gaggauta maidowa da a ci gaba da aikin shi don ya zamanto abu ne wanda zai kawo ma ƙasarmu Niger ci gaba. Har a cikin maganar shi, shi wannan Vice President ya ce zai ma ziyarci Niamey a sati mai zuwa. Ya ce za a tantamna banda barrage Kandadji, za su tantamna maganar noma, za su tantamna maganar kasuwanci da bunƙasa arziki da abubuwa da yawa wanda za su maganta cikin abubuwa wanda masha Allah Prime Minister da yardan da duniya duka take bashi, inda ya hito ya yi magana wasu yarjejeniya ana kama mana. To, da fatan surtout wannan program na barrage Kandadji a fara shi, tunda har shekaran da ta wuce ma an yi wannan zaman kuma an yi wannan magana. Da fatan sati mai zuwa program kin nan, idan wannan Vice President ya zo Niger, zan mu gani an ɗauki wasu hanyoyi, wasu aiki na kirki pratique, ba kawai magana bisa takardu ba. Daga gefen su, su kuma ministocin harkokin wajen ƙasashen AES sun zamna tare da ministan harkokin wajen ƙasar Rasha, sun tantamna na harkoki, musamman ma cooperation na tsaro, wanda shi daga bakin shi Sergei Lavrov, ministan harkokin wajen ƙasar Rasha, ya ce bayan taron da aka yi na ministocin tsaron ƙasan ƙasashen AES tare da minista na tsaron ƙasan Rasha wanda aka yi shi a Moscow watan da ya wuce, wannan abun ya ce Rasha ta ɗauki alkawali na cewa za ta kama ma ƙasashen AES da duka technology da duka makamai da duka yanda za a yi don su ci gaba da tsare ƙasashe. Bayan haka, a wannan taron na ministocin harkokin waje har suka yi magana na cewa banda tsaro da neman kawo zaman lafiya, akwai kuma su ma harkokin bunƙasa arziki da hulɗa wanda za a kula tsakanin ƙasashen AES da ƙasar Rasha. Wannan taro ne na biyu a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Akwai taro babba wanda aka yi shi na ministocin harkokin waje da shi Sergei Lavrov a can garin Rasha. Wannan taron da ya haɗa su a New York, sun zamna sun tantamna. A ƙarshe kuma suka ce wannan taron na ministocin harkokin waje da babban tawagunsu mai zuwan shi na uku za a yi shi ne a cikin ƙasashen AES, ko a Niamey ko a Bamako ko a Ouagadougou. Har yanzu kuma a New York, a babban tawaga namu, minista namu na lafiya ya zamna tare da ministan lafiya na ƙasar Rasha, sun tantamna su ma ya ne za a ƙara hulɗa, ya ne za a ƙara gyara harkokin zaman lafiya. Colonel Hakimi, tun da aka bashi wannan wurin, musamman ma wannan shekaran da ta wuce ko zuwa shekara ɗaya da rabi, bai zamna ba, yana ƙoƙari ko cikin gida ko wajen gida don a samo na'urori da magunguna isassu, kuma hulɗa da yana ƙoƙari duka da ƙasashe ko kuma da wasu organisation don a samu a haɗa gwiwa a tabbatar da cewa insha Allah lafiya da kula da lafiyar ɗan adam a Niger abu ne wanda wajibi ga hukuma ta yi ma 'yan ƙasa, kuma haƙƙin 'yan ƙasa ne wanda ya kamata a yi musu, ba wani gwaninta ba. Idan muka koma tarzoman Mali da ƙasar Algeria, idan muna tuna cewa daidai farkon watan nan lokacin da Mali ta kai ƙaran Algeria a kotun duniya wanda ita ce Cour Internationale de la Justice, don a zo a yi shari'an jirgi drone na yaƙi wanda Algeria ta kada ma Mali. Su ma kotun nan daga gefen su sai suka aika ma Algeria na cewa gashi nan convocation wanda ƙasar Mali ta aiko musu, amma su kuma Algeria daga wajen su sai suka ƙi yarda, suka ce ba za su ma je kotun nan ba, wai ai wannan ƙaran ba su ma yarda da shi ba. To, Mali sai ta hiddo jiyan nan bayani mai ƙarfi, ta yi magana na cewa Algeria abin da suke yi nan yana nuna cewa kenan su ba su ma girmama maganan kotu babba ta duniya gaba ɗayanta irin wannan.
Bayani kuma ya ƙara cewa cikin ƙoƙarin da Mali take don ta yi yaƙi da ta'addanci, ga ƙasar Algeria nan yanzu tana yin abubuwa wanda kamar tallafa ma 'yan ta'adda ne. Kuma bayanin Mali a ciki suka ce kenan lokacin da Algeria ta ce bata ma yarda ta je kotun nan ba, kenan yana tabbatar da cewa duka tuhuman da aka mata gaskiya ne. Yana tabbatar da cewa da Mali take magana Algeria tana koya ma 'yan ta'adda ta'addanci a cikin ƙasa kuma tana ɓoye su a cikin ƙasarta. Abun nan kenan duka ya tabbata. Cikin bayani Mali ta ce da niyya mai kyau na ɗan uwantaka na maƙwabtaka take kiran Algeria da su daina yi mata shishshige a cikin harkokinta, da su daina kuma ɓoye 'yan ta'adda a cikin ƙasanta, da cewa kuma ya kamata Algeria ta kama a yaƙi da ta'addanci ba ta riƙa tallafa ma ta'addanci ba. Alhamdulillah, ci gaba yana zuwa, gyara yana zuwa. Mu ci gaba mu ma 'yan ƙasan, talakawan ƙasa kenan, da yin aiki namu, tunda gyaran ƙasa na kowa ne, ba na hukuma ba ne su kaɗai. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da adalci da ci gaba a ƙasashenmu. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.